'Yan uwana a cikin imani, lallai iyaye guda biyun nan idan suka kasance musulmai, to biyayya a gare su wajibi ne, baka da zaɓi, matuƙar ba sun umarce ka da abin da yake saɓan Allah ba ne. Sannan kyautata musu abu ne wanda Allah ya fito fili ya nuna ba tare da an ɓoye komai ba. Sannan yi musu ɗa'a wani abu ne wanda Allah ya riga ya zartas a cikin Alƙur'ani, kuma babu mai tada hukuncin Allah. Amma idan iyaye sun kasance ba musulmai ba ne su biyun nan, to duk da haka fa tsuguna ba ta ƙare ba, za a kyautata zuwa gare su, za a zauna da su zaman lafiya a gidan duniya. Sannan duk abin da yake na al'ada ne na rayuwa wanda bai shafi addini ba, iyayen mutum ko ba musulmi ba ne wajibi ne ya yi musu. Ba su da lafiya, dan ba musulmai ba ne zai kai su asibiti. Ba su da wurin zama, an kore su gidan haya, zai nema musu kuɗi ya sama musu gidan haya. Ba su da tufafin da za su rufe tsaraicinsu, ko da coci suke zuwa za ka samu kuɗi ka saya musu tufafi. Abinda Allah ta'ala ya faɗa kenan. A sanda za ku yi hannun riga da su shine a lokacin da ya zamto sun umurce ka zuwa ga saɓon Allah. To a wannan lokaci Allah ya ce ba za a bi su ba. Ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tutihuma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Wannan yana nuni zuwa ga biyan su bashi na wani ɓangaren wahalan da suka yi a rayuwar mutum. Sannan kuma a ƙofa na biyu yana nuna mana cewa kiransu zuwa ga kyawun musulunci don su karɓi musuluncin su yi imani da shi. Wannan shine halin fa waɗanda suka kasance ba musulmai ba. Allah ya ce a tausaya musu, a taimaka musu, a zaman lafiya da su. To me kake tsammani ga iyayen da kuma musulmai ne?